العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
A ƙarshen rayuwarsa ayyuka na takalifu babu wanda ya bari, hatta adabu na karanta auradu ɗariki. Na kawo mana hikayar Imamu Hassan. Likita ya gaya mai ga yadda zai rinka ba Shehu ruwa, ya kawo wa Shehu ruwa a kofi ya miƙa masa, Shehu ya ƙi karɓar ruwan, ya yi shuru, shi ma ya yi shuru. Daga baya Shehu ya gaya masa cewa Hassan, ka kawo man ruwa na sha ban karɓa ba ko? Ya ce eh akar makalla. Ya ce to ai lokacin na gama wuridi na ne, kuma ladabi na wuridi na safe ko na yamma ko zikirin juma'a ko wazifa ba a son kana gamawa ka ɗau ruwa ka sha. Sai Imam Hassan ya ce to ai kakana, na karanta a wani littafi an ce a sha kaɗan. Sai Shehu Ibrahim ya ce ko ƙazawa ɗaya bai inganta ba, ba za a yi ba. To kaga wannan yana nuna fa abu rabbaka hatta ya fiye kal yaqin, ka ci gaba da bauta wa Allah har sai ran da ka ji ba numfashi a tare da kai. To wannan shine matsayi akan harka ta takalifi, amma akwai harka ta isa a wajen Allah. Kana cikin kabarinka ka dinga sallah, wannan ba sallah ce ta takalifi ba, ta isa ce. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wuto Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa, ya wuto Annabi Yunus dan Matta yana talbiya yana kan raƙuma wacce aka yi mata ragama da kaba, ya tsa a baya yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Zai je yayi umra kafin a haɗu a Baitul Maqdis. To wannan kaga karatun Alqur'ani ma akwai waɗanda Allah zai ba su dama a cikin kabarin su su dinga karanta Alqur'ani. Ba karatu bane na takalifi, a'a, karatu ne na sun isa a wajen Allah. To wannan ji a nan muka kwana. Babu ma ja'a fi zikrillahi tabaraka wa ta'ala, baban abin da ya zo a cikin zikiri na Allah maɗaukin sarki. Alƙur'ani shine baban zikiri, shine zikirin da ya fi kowane zikiri. To amma tilawar Alƙur'ani zamanta daban yake, shi kuma zikiri daban yake. Yawwa, to saboda haka imamul mazhabi ya ware wannan gabarin wannan. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة، وكان له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. An sako daga haddasani ya yace Yahya zantar da ni an Malikin daga imamin mazhabi an Sumayyin, ya sako daga Sumayyi maula Abi Bakarin, bagadan bayan Abubakar, an Abi Salih, ya sako daga Abi Salih as-Samman, an Abi Hurairah, ya sako daga Abi Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yace hakika manzo Allah tsira da annabi tabbata gare shi kala ya ce man qala, wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin, a cikin yini ɗaya, mi'ata marratin, sau 100, Kanan lahu adla ashri riqabin, tana daidai da ka yanta bayi guda 10, ka samu bawa guda 10 ka ce ka yanta su, ka san dai aikin lada ne. Wa kutibat lahu mi'atu hasanatin, kuma za a rubuta masa hasana 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, za a shafe masa kurakurai 100. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytani, kuma za ta zamanto dafa'i gare shi tsakaninsa da shaytan, shaytan ba zai iya tasiri a kansa ba. Yawmahu, wannan yinin, hatta yumsi, har sai ya maraita. Walam ya'ti ahadun, wani ba zai bai zo ba bi afdala fiye da mimma ja'a bihi, irin abin da ya zo da shi, illa ahadun, sai dai mutumin da aka samu amila, yayi aiki aksar min zalika, wanda yafi wannan. To a nan akwai mutanen da zaka ji idan kana jin zantuttukansu suke cewa in dai zikiri ne ba a taɓa wuce 100 ba, saboda kallon ire-iren wa'annan. Wannan magana ba haka take ba. Abin da yasa wannan magana ba haka take ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Abin da aka ce a yi shi da yawa, kai ka ce daga 100 aka tsaya? Kuma ina matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ya same ta tana da ‘ya'yan dabino guda 4,000 tana tasbihi da su? Ina sai dai Abu Huraira wanda ya yi kullin zare har ƙwaya 1000 yana tasbihi da shi? Kaga wannan duka yana nuna cewa ambatan Allah ana son a yi shi ne da yawa. Amma abin da aka ce a yi da yawa dan ka iyakance wa kanka abin da za ka iya ba laifi ba ne. Mutumin da ke ambatan Allah, ko ba a faɗi wani abu na darajar da Allah zai ba shi ba, cewa a fadkuruni azkurkum ko wadkuruni azkurkum, ko wadkuruni azkurkum da fane ko fadkuruni azkurkum wadkuruni wala takfurun. To kaga wannan kawai ya isa daraja. Ku ambace ni in ambace ku. Me ya kai daraja irin Allah ya ambaci mutum? Ba na san akwai daraja. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi kudusi, man zakarani fi mala'i fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in afdal min mala'i, aw kama qala. Wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta tasa. To kaga wannan darajoji ne na wanda yake ambatan Allah. Kuma abin da su bayan Allah suka tabbatar suka gano, babu wani abin da yake maganin shaiɗan da zuciya irin yawan ambatan Allah. An jarraba abubuwa da yawa, ibada kala-kala an jarraba, amma ba a samu abin da ya fi maganin shaiɗan da zuciya ba irin yawan ambatan Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man ya'shu an zikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda ya dindimantu, ma'ana ya shakulatin bangaro ga barin yawan zikirin Allah, to shikenan za mu haɗa shi abota da shaiɗan. Ko da yaushe shaiɗan yana da dama a kansa. Mu duba mana akan hikaya wacce wani malami ya bayar, irin waɗanda suke makashufai, yake cewa wani shaiɗan ne ya gani, wani shaiɗan ne ya ga ɗan uwansa, ya ga ɗan uwansa shaiɗan. To da ya gai sai ce, a'a, wa da lafiya? Sai ce, me ka gani? Wa ne? Ce ta ai ga nan kara ne kamar kayan rashin lafiya. Ya ce, a'a, ni lafiya ta lau, amma abin da ya faru, wallahi tallahi, wanda aka haɗa ni da shi wani mutum ne mai masifar yawan ambatan Allah. Mutumin nan in zai sa wando sai ya ambaci Allah, in zai sa riga sai ya ambaci Allah, in zai sa hula sai ya ambaci Allah, in zai ci abinci sai ya ambaci Allah, in zai sha abin sha sai ya ambaci Allah. To duk abin da aka ambaci Allah ba raban shedan a ciki. Amma duk abin da za ka ci ko za ka sha, in dai baka ambaci Allah ba, to shedan da shi za ku ci. Yace to shi yasa ya hana ni sakat, ba na iya cin komai, ba na iya shan komai, ga nan a kanjame a rame. Saboda haka sai yace da shi, to ai kaga Allah sarki, kaga sabanin ni mutume na, ni nawa mutumin kaga jaki ne, baya ambatan Allah, duk abin da zai ci tare muke ci.
Duk abin da zai sa tare muke sawa, kai iyalin ma tare muke saduwa da su. To saboda haka ambatan Allah babu wani abu wanda yake maganin wato shedan irinsa. Amma da zarar mutum ya rabta daga barin ambatan Allah, to shi ke nan kuma sai yadda shedan ya yi. Su bayan Allah abin da suke cewa, abin da ya sa ake son mutum ya lizinci yawan ambatan Allah kamar lazumin safe da na yamma da zikirin juma'a da wazifa da sauran ire-iren wa'annan, saboda an jarraba su wa'annan auradu din suna mangaran zuciya ne, suna lallasa zuciya ne, suna tisa zuciya ne. Ga mugun hali amma ba zai tasiri ba. Daidai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. To saboda haka wannan shine misalin auradu turuq sufiya. Idan mutum yana yawan karanta su, ba yadda za a yi miyagun halaye na zuciya su tasiri, sai su yunkuro amma an fi su ƙarfi. To wannan shine amfaninsa. Na'am, sai wanne? Ɗauki ya za a yi ko? وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. وحدثني عن مالك يا هذا عن مالك daga إمام المذهبي عن سمي يا تقول daga سمي مولى أبي بكر بيرن بان أبو بكر عن أبي صالح السمان يا تقول daga أبي صالح السمان عن أبي هريرة يا تقول daga أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah tsira da mu tabbata gare shi kana ya ce man qala subhanallah, wanda ya ce subhanallah wa bihamdihi fi yawmin a cikin yini mi'ata marratin sau 100 uttat anhu khatayahu, za a kankare masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da ta kai yawan kumfan teku, to da Allah zai gafarta masa. Saboda haka duk mutumin da Allah yake son sa da alam na shar'a, to ba zai nisanta shi ga barin yawan ambatansa ba. Za ka ga kowane irin abu yana da lokaci, kowane irin abu Allah ya ƙayyade shi ya iyakance, amma ban da yawan ambatansa. Kuma kowane abu ana cewa mutum ya yi ne gwargwadon buƙatar cutarsa tare da abin, ma'ana gwargwadon yadda maslahar ka da abin take, gwargwadon haka za a ce ka yi. Ala sabilil misali, kaga wajen ashhadu an la ilaha illallah ta shiga musulunci ba ya ɗaya za ka faɗa. A nan abin da musulunci yake so ba layi ba ne na ambatan Allah, a'a layi ne na agreement, layi ne na cewa musulunci ya yadda akwai masu mutunci ba sai a cikin musulmi ba. Saboda haka in ka zo ka faɗi magana ko ka shekara 100 a kafirci ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai a ce a gaggata shi, ai mutumin kirki ne, sai dai in ya zo ya yi ƙarya. Yanzu kawai misali, idan aka ce wani shugaba, ciyaman ko minista ko gwamna ya zo ya ce jama'a zan yi maku kaza, sai ya ci sa sau biyu ko sau uku, in dai akwai mutunci in ya ce zai yi zai yi. To idan kuma ya zama ba haka ba, to haka nan shi ma musulmi kafiri in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sau ɗaya, ta fitar da shi daga area kafirci ta dawo da shi area musulunci. To kaga wannan ta wannan ɓangaren ne kalmar shahada ƙwaya ɗaya ta isa, amma ba ɓangaren zikiri ba. Ɗauko sallah, ai kaga guda biyar aka ce ka yi, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Abinda ake buƙata kenan, in kai wannan ta ishe ka. Daidai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wani mutum ya zo wajensa yana ta kwaɗa wa annabi kira tun daga nesa, tun daga nesa fa kafin ya zo wajensa, Muhammadu kana ina, na zo in tambaye ka. Haka mutane sahabbai suka ce muna jin karan maganarsa amma ba mu fahimta abin da yake faɗa. Wai ashe annabi yake son ya tambaya. Da ya zo shine sai ya kwaɗa annabi yake cewa yanzu dan Allah, Allah ne ya aiko ka da wannan addini? Yace Allah ne ya aiko ni. To me ya ce mu yi? Ya ce a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ni ya ce sai salloli guda biyar, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Banda wannan fa ya ce babu ƙari illa an tatawwa.
Yace sai ne? Yace sai azumin watan Ramadan. Yace bayan sai ya ce ba abin da ya wajaba illa an tatawwa. Yace sai a haji. Yace banda haji fa, ya ce ba wani abin da ya wajaba illa an tatawwa. Yace sai zakka. Yace banda ita fa, ya ce ba wani abin da ya wajaba illa an tatawwa. Sai mutumin ya ce la azidu wa la anqusu. Yace ba zan ƙara ba akan abin da ka faɗa, ba zan rage ba. Maza Allah da ya sai ce aflahar rajul in sadaqa. Yace wannan mutumin ya samu babban rabo in dai ya aikata abin da ya faɗa. Kaga a nan ashe sallolin nan guda biyar da mutum zai tsaya a kansa kawai za su cike wato kolom na bukatunsa na abin da yasa aka ba shi sallah. Haka nan azumin watan Ramadana idan mutum ya yi shi, shi ma hikimar da ke ciki zai cike wannan gurbin. Haka nan haji so ɗaya shi ma idan mutum ya yi. Haka nan idan mutum ya ba da zakka. To amma wajen ambaton Allah fa, ai kaga Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaru. To kaga wannan duka yana nuna cewa ambatan Allah wato ana son mumini ya yawaita shi. Kada mutum ya taƙaita wajen yawan ambatan Allah, saboda yana da wasu takadarai, wasu hatsabibai, wasu shaidanu, wasu masu son su kai shi ƙasa, shaidan da zuciyarsa. To muddin baya yawan ambatan Allah, to fa za su kai shi ƙasa. Amma idan yana yawan ambatan Allah, to zai fi ƙarfin su. To wannan shi yasa na cewa ambatan Allah yake da matuƙar amfani a tare da mumini. وحدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: من سبح دبر كل صلاة 33 وكبر 33 وحمد 33 وختم 100 بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. أنت حدثني عن مالك يتي يا زنت عن مالك daga إمام المذهبي عن أبي عبيد يا كبر daga أبي عبيد مولى سليمان واتو بررن باو سليمان ابن عبد الملك دان عبد الملك عن عطاء بن يزيد يا كبر daga عطاء دان يزيد الليثي عن أبي هريرة يا كبر daga أبو هريرة الله ya kara masa yadda annahu qala shi ya ce man sabbaha wanda ya ce subhanallahi subhanallahi dubra kulli salatin bayan ko sallah 33 33 wa kabbara ya kabbara 33 33 wa hamida ya hamdala 33 33 wa khatama al-mi'ati ya ta dari bila ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wanda yayi wannan gufirat dhunubuhu, za a gafarta zunubansa walau kanat mithla zabadil bahri, ko da tana kamar kumfan teku ne. Domin tun da albaharu aka ce, bahar albaharu aka ce, to ai babban baharu da ake da shi albaharul muhit. Kuma albaharul muhit ɗin nan teku ita ce tafi kowane kogi wato ainihin wato ya sunansa kumfa. To saboda haka ko da ya kai kumfan teku Allah zai yi mutum gafara. Saboda mi? Saboda yayi wannan zikirin. Shi wannan hadisi asalinsa sahabbai ne fakirai wanda suka ba su da kuɗi a hannunsu, sai suka yi tunani akan ƴan uwansu masu hali. Ga shi dai masallaci kullum tare ake karkaina, wajen neman ilimi wajen annabi tare ake karkaina, wajen jihadi tare ake karkaina, duk wani abin da ake na alkhairi tare da su ake yi. Amma kuma sai harkar kuɗi ta tashi sai ebi kuɗi su wa Allah aiki da kuɗin. To mumini al'adarsa baya koshi da alkhairi. Sai suka yi kwamiti su waɗannan marasa hali, sai suka je wajen annabi suka ce annabi ya ce bayan Allah suka ce to wajen ka muka zo lafiya. Suka ce a annabi akwai dai da matsala. Annabi ya ce to me matsalar ku? Suka ce annabi tunane muka yi akan ƴan uwanmu masu hali, tare muke duk harkar ibada, amma bayan Allah nan Allah ya hore masa rara ta abin da suke da shi na kuɗi, in aikin Allah ya taso sai su ɗebi kuɗin su yi aiki, mu ba mu da wannan. To shine muka ga kada a je lahira su mana fintinkau, muke san annabi a yi mana wani tallafi da mu ma abin da ya dace da mu. Annabi ya ce abin da ya kawo kenan, suka ce abin da ya kawo mu kenan. Ya ce to ku shiru, Duk cikin ku wanda ya gama sallah kada ya tashi, yayi subhanallah subhanallah 33. Kun ji da kyau? Suka ce mun ji. Walhamdulillah walhamdulillah 33. Kun ji da kyau? Mun ji da kyau. Allahu akbar Allahu akbar 33. Ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Wanda yayi wannan, duk wanda bai wannan abun ba to ba zai kai kalada a wajen Allah ba. Suka ce annabi mun gamsu mun gode. Shikenan suka tashi sai suka tafi. Ana nan saboda a wanke ko abotaka, wani daga cikin wa'annan marasa hali sai ziyarci wani mutuminsa. To kuma zama ya yi daɗi, an yi abubuwa, zama dai ya yi daɗi. To saboda haka sai ce kai ai wallahi je mun je wajen annabi, kai annabi ba dama. Me ya faruwa ne? Ai ban ko ji labari wai ta ai taro muka yi, kwamiti muka yi, muka je wajensa, muka kai masa kuka, aka ba mu wata addu'a. Ai annabi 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 tsakaninsa da Allah ba magana. Me ya faruwa ne? Ta a'a ai cewa aka yi namu ne mu kadai. Wani tsakanina da kai, kai mutume na. Yace a'a wannan namu ne na talakawa. Yace ka ga wani, shi yasa nake son ka rinka zuwa guri na. Me aka yi dinga dai shafarsa har sai da ya ce ai annabi cewa yayi duk wanda ya sallah ya ce subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, to duk wani wanda bai wannan bai samu lada kamar sa ba. Haka aka yi ce haka annabi ya ba mu. Shi ka amma wa nagode nagode nagode. To shikenan shi ma sai ya gaya wani, wani ya gaya wani, wani ya gaya wani. Kafin kyauta da bismillah sai su talakawa nan suka ga cewa in aka gama sallah masu halin nan ba sa tashi, sai sun yi subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Sai kuma suka kai ya aka ne, ya aka ne? To wallahi suna yi, wallahi suna yi. Suka koma wajen annabi suka ce to annabi dai abin da mutanen ga abin da yake. Yace to ai shikenan wa'annan mutane kuma sai ku haƙura, Allah ne ya fifita su akan. To a nan abin da nake so mai la'akari da shi, dama su bayan Allah suna cewa manzon Allah yakan keɓanci wasu da wasu abubuwa. Yanzu kaga wannan subhanallah subhanallah din kwamiti ne na marasa hali annabi ya ba su, bai ba kowa ba, duk wanda ya samu daga wajen su ya samu. To dan me idan wani ya zo ya ce manzo Allah ya bashi ɗariƙa ba za a yadda ba? Ai shi aka ba, ai bai ce ka kama ba, sai ka je ka ce kana so ya baka. Kaga wannan da wannan ma'aunin su ɗaya. Saboda haka in kai musu wannan za ka yi musu wancan. Ba wai manzon Allah ya aje ɗariƙa ne ya ɓoye ta ba kawai saboda Shehu Tijjani ya bayar, a'a ɗaurowa kai kamar yadda ta ɗauro manzon Allah ya ba da subhanallah subhanallah ɗin nan walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Haka ta ɗauro ita ma ɗariƙar Tijjaniya manzon Allah ya ba Shehu Tijjani ita. Akwai ran da sai na Fatima ta duba hannunta ta ga yana kanta, yana kanta, yana jini saboda daka da wanki da shara da waye. Ta ce amma dai da annabi zai bani baiwa da na ji daɗi wallahi, wasu za su rinka taimaka man koyar aiki. To sai ta samu labarin manzon Allah ya zo, an zo da bayi. Ta je ta samu manzon Allah ta ce annabi abin da ya kawo ni, kaga ga hannuna yadda nake fama, nake son a taimaka man da bayi waɗanda za su rinka yi man aiki in samun ɗan huta. Annabi ya ce to haka yake so Fadima, bara an baki abin da yafi wannan, bara an baki abin da yafi wannan. Idan za ki kwanta da dare ki ce Allahu akbar Allahu akbar subhanallahi subhanallahi 34, alhamdulillah alhamdulillah 33, subhanallahi subhanallahi 33. Wanda yayi wannan ba zai sa wani ba wanda zai samu wani abin da ya samu a wajen Allah in ba wanda yayi wannan abu ba. Za ki koma gidan miji, za ki koma gidan miji. Kaga a yau duk wanda ya kama annabi bai ba kowa ba, Fadima ya ba, amma wanda yake so kuma ya ji zai rinka yi, kaga daga Fadima aka samu. Ba wai wannan yana nuna annabi ya keɓanci Fadima da wani abu ba ne, a'a abubuwa ɗaurowa suke yi.
To sai
وحدثني عن مالك عن عمارة بن الصياد عن سعيد بن المسيب أنه سمعه يقول في الباقيات الصالحات إنها قول العبد الله أكبر وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وحدثني عن مالك يا زنت دني دغا يا كبو دغا مالكو عن عمارة بن صياد يا كبو دغا عمارة بن صياد عن سعيد بن المسيب يا كبو دغا سعيد بن المسيب أنه سمعه شياجي يقول yana cewa fil baqiyati salihati, a cikin wal baqiyati salihati wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, innaha ai ita ce qaulul abdu, faɗar bawa, Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Wa'annan faɗar su su ne baqiyatu salihat khairun inda rabbika ko. وحدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد أنه قال: قال أبو الدرداء: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأرفعها في درجاتكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى. قال زياد بن أبي زياد: وقال أبو عبد الرحمن معاذ بن جبل: ما عمل ابن آدم من عمل أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. وحدثني يحيى بن تدني عن مالك دقا إمام المذهبي عن زياد بن أبي زياد يا كتو دقا زياد بن أبي زياد أنه قال شياتي قال أبو الدرداء، أبو الدرداء ياتي: ألا أخبركم، جماعة yanzu ba fa so in sanar da ku, wato in sanar da ku bi khairi amalikum, da aikin da yafi kowane aikin ku, wa arfa'iha, ko mafi ɗaukaka, fi darajatikum, wato a darajojinku, ma'ana abin da yafi ɗaga darajojinku, wa azkaha, kuma abin da yafi tsarkake ta, yafi tsarkake ku, inda malikun, a wajen ubangi ku zamanto tsarkaku, ma'ana mutanen kirki, wa khairun lakum, kuma abin da yafi a gurin ku, min i'ta'i zahab wal warqi, fiye da ku ciyar da zinariya da azurfa, wa khairun lakum, abin da yafi a wajen ku, min an talqaw aduwakum, fiye da ku je ku yaki, fa tadribu a'naqahum, ku daki wuyayen su, wa yadribu a'naqakum, su daki wuyayen ku. Qalu, sai suka ce: bala, muna so ka gaya mana. Qala, sai ce: zikrullahi, ambatan Allah. To kaga wannan, idan aka ji irin wannan magana a wajen Abu Darda'i, to ba za ta yi ya faɗe ta ba sai idan ya ji ta daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. قال زياد بن أبي زياد، زياد بن أبي زياد يتي: وقال أبو عبد الرحمن، أبو عبد الرحمن يتي معاذ بن جبل يتي: ما عمل ابن آدم، أي أن آدم باب ولا أبن زي من عمل na aiki anja lahu, wanda ya fi tserar da shi, min azabillahi, daga azabar Allah, min zikrillahi, irin yawan ambatan Allah. وحدثني مالك عن نعيم بن عبد الله المجمري عن علي بن يحيى الزرقي عن أبيه عن رفاعة بن رافع أنه قال: كنا يوما نصلي وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من الركعة وقال: سمع الله لمن حمده، قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من المتكلم آنفا؟ فقال الرجل: أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبهن أولا. وحدثني مالك إمام المذهب يا زنتدني عن نعيم بن عبد الله، يا كقول نعيم بن عبد الله المجمري، عن علي بن يحيى، يا كقول علي بن يحيى الزرقي، عن أبي رفاعة ابن رافع، يا كقول أبي رفاعة بن رافع، أنه قال ياتي: كنا يوما نصلي، وترانا منا صلى، وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، bayan manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Falamma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'sahu, yayin da manzon Allah ya ɗaga kansa min raka'ati, daga raka'a, wa qala, wato daga ruku'i, min raka'ati, Daga ruku'i, saboda abin da aka tafi a kansa cewa raka'a tana samuwa ne idan an samu ruku'i. Yawa, saboda haka ya ce minar raka'ati, amma ma'ana minar ruku'i. Wa qala, sai manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu. Qala rajulun, sai wani mutum a bayan manzon Allah a cikin sahu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Dama ai shine abin da mamu za su faɗa. To sai ya ƙara da hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi, sai ya faɗi wannan addu'ar. Falan man sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya sallame daga sallah, qala, sai manzon Allah ya ce manil mutakallimu anifan, waye na ji ya faɗi wata addu'a ɗazun? Fa qala rajulu, sai wannan mutum ya ce ana ya rasulullah, manzon Allah ni ne na faɗe ta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce laqad ra'aytu, wallahi na ga bid'atan wa thalathina malakan, mala'ika 30 da ɗoriya, yabtadirunaha, suna gaggawa, ayyuhum yaktubuhunna awwalan, wa zai so ma rubuta, wani na a'a abin da rubuta, wani a'a ni zan rubuta, wani na a'a ni zan rubuta. To kaga a nan gurin wannan ya nuna mutanen da suke ganin duk wata addu'a wacce take wato ba wai ta zo ne a cikin Alkur'ani ba ko hadisi, wannan addu'a ba za a yi ta ba, to wannan ba su da hujja. Domin wannan annabi bai taɓa koya wa wannan sahabin ba, bai taɓa koya wa wani ba cewa an ɗauko daga ruku'i ka ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wannan Allah ne ya kimsa wa wannan mutumin a zuciyarsa, kamar yadda yake kimsa wa bayan Allah salo da tsari na addu'a, to shi ma haka Allah ya kimsa masa. Saboda haka idan wannan har ya fito daga fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yau muka ji wani Allah ya kimsa masa wani tsari na addu'a, kamar misalin salatul fati, kamar irin su jauhara, kamar irin su dalailul khairati, kamar irin sauran addu'o'i da sigogi na salati, to ba za mu ɗauka wannan ba za mu yi aiki da su ba, ko mu ɗauka wannan wata ƙirƙira ce. A'a, wannan ilhama ce daga Allah, ilhama ce daga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wanda suka san shi suka faɗa, suka ce yana da mala'ika khadimi. Idan Allah ya nufe ka da samun wata addu'a, shi wannan mala'ikan za ka gani ko a mafarki ko a faɗake ko kuma a cusa ma, sai ka ji kana faɗar addu'a. To wannan shine abin da malamai suke faɗa. Saboda haka, saboda shuhurar shi wannan mala'ika, shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani da ake magana ta salatul fati sai aka ce fa'ata bi hal malaku, sai mala'ikan nan, ma'ana na khadimin manzon Allah nan, sai ya zo da ita, amma ba mala'ika Jibrilu ake nufi ba. Saboda haka yan Tijjaniya su suka fi kowa cancanta da su fassara Jawahirul Ma'ani, a'a, ba wani wanda ba ɗan Tijjaniya ba. Idan kuma mutum yana neman adalci, in ya ga abu a Jawahirul Ma'ani, kamata ya tambayi ɗan Tijjaniya. A'a, ba wai kawai zai ɗauka ya je ya yada, ya fassara, ya yi sharhi na daga wajensa ba. Wanda in aka yi haka ba a yi adalci ba. Na'am, sai wanne? Aha, so. Babu ma ja'a fi du'a'i. Wannan babu zai bayani akan abin da ya zo a cikin addu'a. Addu'a shine ka nuna buƙatuwarka a wajen abin da ke ga Allah. Addu'a shine ka ƙasƙantar da kai ga Allah, ka nemi yayi maka wani abin da yake damunka. Addu'a shine wani abu da kake so a nan duniya ko lahira, ka gaya wa Allah cewa kana son ya baka kaza. Saboda ni lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke duniyar nan da lahira, ko abin da ke sama ko ƙasa, to na Allah ne. In aka neme shi ba wajen Allah ba, to an kuskura hanyar samu. Na farko kenan. Na biyu, addu'a tana nuna yaddarka da cewa Allah shi ke da abu. Amma idan baka addu'a, to ɗayan abu biyu ne: in ma kai ma mawadaci ne, in ma kuma ba yadda abin da za ka roƙe shi. To saboda haka malamai suke cewa wanda hadisi ne ma amma suka waƙe shi, Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu, abna'u adama hina yus'alu yaghdibu. Yace Allah yana fushi idan baka roƙansa, saboda shi abin da yake da shi bai tanade shi dan buƙata ba, ba ya da wani wanda zai buƙata da abin, kamar misalin 'ya'ya, mata, iyaye, 'yan uwa, duk Allah bai da su. Ya tanada ne saboda bayansa waɗanda yake so ya ba. To wannan shine ya tabbatar da wadatar Allah, shi yasa ya kore wa kansa rashin samun baba ko baba, ko kuma wani wanda za a ce shine cabinet na Allah, ai in ba da wani ba Allah ba zai yi kaza ba, ko kuma su wani da su Allah yake zama. Allah ya ce a'a, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, balantana ya ce wannan abun ai saboda yan yara, ga yara nan ƙanana ba za a yi musu tanadi, su wani gashi kaza kaza kaza. Wa lam yulad, ko ba a haife shi ba, balantana a ce ku je ku gaya wa babansa, ai da duk taurin kansa zai yi wa mutane, ko ku gaya wa babansa, ai dole zai saurare ta. To lam yulad, shi ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi kadai yake harkarsa, ba wanda Allah zai tashi wani abu ce wani ne ka gani, babu shi. Saboda haka wata rana Shehu Ibrahim Allah ya kara masa da yake cewa duk wani wanda yake da ku zai iya shiga su san Allah ya ebo abu ya baku, bai gaya muku gaskiya ba. Abin da yake wajen Allah nasa ne, shi yake ɗaukar nauyin raba kayan ga wanda yake so. Amma abin da Allah yake da shi yana da abokai, ma'ana yana da waɗanda suke mutanensa ne. To waɗannan suna da dama su roƙi abin da suke so a wajensa in ya ga dama yi musu. Addu'a tana tabbatar wa Allah da cewa shi ne mai komai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa kansa yake da komai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wa huwa al-ghaniyyul hamid. Na'am. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لكل نبي دعوة يدعو بها، فأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة. يحيى بن تدني أن مالك يا كبو دغ مالك، عن أبي الزناد يا كبو دغ أبي الزناد، عن الأعرج يا كبو دغ مالك الأعرج، عن أبي هريرة يا كبو دغ أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من الله كلا da an tabbata gare shi kada ya ce li kulli nabiyyin da'watun, kowane annabi yana da addu'a ya da'u biha wacce aka yi masa alƙawarin karɓa. Na fata mu lura. Kowane annabi Allah ya masa alƙawari cewa kana da allocation na addu'a abin da kake so mai maka, ka faɗa mai maka. Na'am. Fa uridu yake to ni abin da nake so an akhtabi a da'awati, addu'a ta a aje mai ita, ya zamanto shafa'atan ceto ne da ummati fil akhirati, ranar tashin kiyama ya zamanto ceton al'umma ta shine ansa addu'a ta. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa dukkan annabawa babu wani annabin da bai da addu'a wacce aka yi masa alƙawari, amma duk sun wato nemi buƙatar su da ita a nan duniya. Yake ni ne kawai ban nemi buƙata ta akan addu'an nan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin haƙƙin annabi ko yana cewa rabbi ghfirli ko a ba wannan ba. Qala Nuhu la tadhar ala ardi wa a ba a qala Nuhu ne ko wa qala Nuhu rabbi yawa to shine bahiru wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, aka take ko gani wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. To kaga a nan cikin allocation da aka ba abin da aka ba annabi Nuhu alƙawarin da aka yi masa, to fa nan shi da Allah an ware la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kawai shikenan dukkan mutanen da suka ƙi sauraron sa, wanda yayi shekara 600, shekara 600 Da annabi Nuhu yayi a duniya, to wa'annan shekarun gaba ɗaya mutumin da ya samu mutum 40 ya samu, maza mata 40, su ne suka sauka a wani gari a jirgin ruwansa, ana cewa da garin Samanuna, yana nan ƙasar Iraki. To da ya ga wannan innaka in tazarhum, me ke cewa? Lam yalidu illa fajiran kafara. Allah, wa'annan mutane in ka bar su ba za su sake haihuwar wani ɗan kirki ko ƴan kirki ba, duk na banza za a, saboda haka duk ka shafe masu. Wannan annabi Nuhu yana da hujja, amma kuma da yake ba a shiga tsakanin Allah da bayansa, sai ya zamanto wannan addu'ar shi kenan bukatarsa aka biya masa. Amma inda zai biya ta Allah, to kawai in abin ya gagare sai hayyara su. Kaga ya gama aikinsa. Amma da yake a shafe su, to kaga sai aka ce to buƙatar Nuhu ce wannan. To Nuhu shikenan an maka. Annabi Nuhu, annabi Sulaimanu, shi kuma lokacin da ya samu ibtila'i aljanu, wani aljani yayi kama da shi, dama shi sirrin mulkinsa yana cikin zobensa. To idan zai shiga banɗaki, saboda akwai sunan Allah, akwai ismullahi al'azam a cikin zoben, to sai ya ba da shi ga wata kuyangarsa, ya ce a aje masa ya fito. To shi ke nan nan annabi Sulaimanu ya bayar, sai wani aljani ya zo ya kama da shi. Sai ce ke ba mu zoben nan, za mu tafi. Sai ce toran kai ɗaya gashi. Sai kawai aljani ya ɗauka ya kargama a kafa, yana zuwa ya zauna, kawai sai aka zagaye shi. Annabi Suleiman ya ga buƙatar, sai ya fito ce ina wance, ina wance? Ya je ya same ta, ina zobe na, wani zobe? Ai annabi Suleiman ya karɓi kayansa. To annabi Suleiman da yake annabin Allah ne, sai ya san Allah ya jarrabe shi ne. Wa alqaina wa alqala kursiyi jasadan thumma anab. To saboda kaga wannan da aka yi wa annabi Sulaimanu, sai yake ni rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To lokacin da ya gama ishan ibtila'in, shi wannan aljani ta kuke masa, ya ga cewa abin ba zai yiwu ba, ba zai iya ci gaba da mulkin nan ba. Shi ma Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabe shi. Aka ɗauki zobe aka jefa shi ruwa, wani kifi ya haɗa shi zoba, ya je wajen garin neman abinci, domin abin ya kai wa annabi Suleiman sai ya je ya nemi abinci. Sarkin duk duniya gaba ɗaya, sarkin mutum da aljan, ya je yana neman abinci, ya je bakin ruwa, shikenan Allah ya taimaka aka ba shi wasu kifi, ashe abin yana ciki. Da aka zo gida shi ne sai ga zo, to sai ya sa, to shi ne sai ce to Allah ya man gafara, rabbi gifirli. To amma banda wannan rabbi habli mulkan, Allah a bani mulki wanda yake na wani kadai, la yanbaghi li ahadin min ba'di, har duniya ta tashi ba za ka ba wani mulki irin wannan ba. Ubangiji yake mun amince. Shi yasa lokacin da shaytan, manzo Allah yana sallah, shaytan ya takura masa, yana neman ya bata masa sallah. Manzon Allah yake sai ne haka in kamo shi in ɗaure shi a ginshiƙin masallaci. Sai ya ce to amma kuma idan ne haka, ai annabi Suleiman ya roƙi Allah, kaga na tayar da matsayin da aka ba annabi Suleiman. Yace to wannan tasa, sai ya ce to ka je ka tsaki. Yace amma annabi ya ce amma da so na in ɗaure shi a ginshiƙin masallaci, kowa ya zo ya kashe ɗan gashi tsutsu an tutse shi. To annabi ya ce amma in ne haka to kamar ban kyauta wa annabi Suleimanu ba. To a bari dai annabi Suleimanu ba za a samu mulki irin nasa ba, mutumin da zai mallaki mutum, ya mallaki aljani, kuma ya mallaki duniya gaba ɗaya, to an gama har ƙarshen duniya. Na malam Jabir.
Wannan shine mahadin maganar jiya ta Sayyidina Umar.
Na'am.
Da take cewa al'azimatu la taqtadi al
Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, eh to na'am.
Shedan gashi baya bin hanyar da Umar.
Yawa, eh, gashi ya zo zai bata wa annabi sallah. Annabi yayi wuf kamar ya kama shi. To amma kuma gashi da misalin shedan zai fito ta nan ƙofa.
Annabi sai ji Umaru ya fito wajen junction ɗin nan, to sai dai shi ɗan ya canza wata hanya, amma ba zai yarda su haɗu cross a hanya ɗaya ba, wannan ya wuce wannan ya wuce, ba zai iya ba, dan bai san yadda rigima za ta kaya ba. Sai dai Umaru ai girman sa a wajen Allah ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Sun samu daraja a wajen Allah wacce take babu magana. Akwai randa ina suna ta Obamu hikayar randa ɗansa, akwai randa ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sai ya bi Ibrahim al-Mu'azzam. Manzo Allah yana lakana masa kalma, ya ce in sun zo suka tambaye ka waye Ubangijinka, ka ce da su Allah ne ubangijina. Waye annabinka, ka ce Muhammadu. Waye littafin? Alqur'ani. Alqibla ita ce mu fuskanta yan ku. Shikenan sai dai Umar ya dinga kuka, ya dinga kuka. Ai manzo Allah ya ce lafiya Umar? Ya ce haba bari annabi, annabi yanzu Ibrahim kenan, ɗanka, ɗanka, ɗan annabi, a ce shi ne mala'iku za su yi masa tambaya. To ina ka gani Umaru, ina nake da uba irin Ibrahim, in suka zo suka yi man tambaya ya zan yi? Sai maza Allah ya ce kaga ko Umaru, me za ka ce da ni ran da ka rasu suka ɗauko ka suka yi maka wanka, suka ɗauko ka suka haƙa rami, aka sa ka a ciki, mala'ika ya zo idansa kamar rana, ya tambaye ka waye Ubangijinka, waye annabinka? Sai ce to annabi ku ɗan dakata a nan, in na ji tsoro ban yi razani ba tunda na ga abin tsoro. To amma annabi tambaya nake yi, wai yadda muke a haka a kabari ma haka muke ko yake? A wannan haka yake, yadda kake a duniyar nan, yadda kake da Allah a kabari ma haka zaka zama da shi, yadda ka yadda da manzon Allah a kabari ma haka zaka zama, kuma duk abin da kake da shi kana da shi, wartsakewa kada komai. Ya ce a bu lamarin annabi ka ce na ma isa, na isa wa kowa, ai ba matsala annabi. Shehu ya ce to ana nan ran nan sai ya bi Umaru ya rasu, yadda annabi ya faɗa sai aka ɗauko shi aka yi masa janaza. To sai Allah ya yi wa Sayyidi Ali, sai ya ga balahirar da ake tsakanin shi Sayyidi Umaru da mala'ika. Ana nan sai mala'ika ya zo yake cewa da shi waye ubangijin kai? Ce kai haka aka ce da ku kuyi, wato haka kuke wa mutane ko? Annabi ai cewa sai kowa ya tafi, dan me da sauran mutane zaka zo ka ce zaka yi man tambaya? Wato haka kuke wa sauran mutane ko? To daga yau ka sake wani al'umma za Allah sallallahu alaihi irin wannan. To shi ne sai shi Sayyidi Ali yake dariya. Sai aka ce Abul Hasan yaya dariya irin wannan guri? Yace ai wata balagira ce nake gani tsakanin mala'ika mai tambaya da Sayyidi Umaru. To kaga abin da ya faɗa wa annabi shine to saboda matsayin da suke da shi a wajen Allah matsayi ne ba na wasa ba. Saura duk wanda ma zai mutu zai samu sassauci saboda wannan maganar da Sayyidi Umar ya yi wa shi wannan mala'ika. Amin amin. To wannan dukkan annabi zai aje addu'arsa, sai addu'arsa ta wato zai yi addu'arsa, amma ya yi ya roƙi Allah abin da yake so a nan. Kamar annabi Zakariya yana cewa rabbi habli ko zurriyatan tayyiba, haka yake faɗa. To kaga shi ma a nan an haɗu an ware. Kuma kowa ya san irin annabi Musa, wancan na jefa sanda da yayi da Fir'auna ya biyo shi, to wannan fa ba wai addu'a ba ce, a'a, cewa inna ma ma'i rabbi sai hadi. Da wayannan suka ce da shi annabi Musa na gaba yake annabi Musa ga kogi ba za mu iya hauya ba, wanda yake tsaron baya zo ce ga Fir'auna nan ya biyo mu, ya rikice yarsa, sai Allah ya bashi natsuwa da shi, sai ce inna ma ma'i rabbi sai hadi. To ma'i rabbi kaga wannan ba addu'a bace. To amma lokacin da Ƙaruna kuɗi giyar mulki giyar kuɗi ta ratsa shi, sai wani tunanin banza ya zo masa cewa yanzu ba abin da ya rage masa sai ya wulaƙanta annabi Musa. To idan daraja annabi Musa ta rage, Ta zube a gaban jama'a. To ba wani sai shi. Ya samu wata mace karuwa, sai suka yi cewa zai yi mata, wato za ta yi wa Annabi Musa sharri. In ta yi wa Annabi Musa sharri, zai ba ta kaza, zai ba ta kaza, zai ba ta kaza. Shikenan wannan mace ranar Idi Annabi Musa ya zo, ana zaune, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi. Sai wani ya ce, annabi, ka ce wanda ya zina za a yi masa kaza, ko kai ne? Ya ce, eh, ko ni ne, in dai na saba wa Allah za a yi min wannan. Sai ce, wance? Sai ta fito, ya ce, to ga wance ta ce kai ka mata ciki. Hankalin Annabi Musa ya tashi. Ya ce, ke na haɗa ki da ubangijin da ya tsallakar da banu Isra'ila, na san ki? Ta ce, baka san ni ba wallahi. Na taɓa ganin ki? Ce, baka taɓa gani na ba wallahi. Me yasa kike wannan abu? Ta ce, wallahi kawo da ni ya ce zai ban kaza, zai ban kaza in na zo nema sharri. Annabi Musa sai ce, Ubangiji, ina son kai fushi dan ni, ina roƙonka kai fushi dan ni, an ɓata man, an yi man ba daidai ba, an yi man ba daidai ba. Ubangiji ya ce, to shikenan, ga ƙasa nan mun hore maka. Annabi Musa yadda suka yake kama shi, sai da aka yi aware tukure ce, kai, duk wanda yake tare da Namaruzu da Karuna to ya zauna da shi, wanda kuma yake tare da ni ya dawo nan wajena. Duk mutane suka dawo, sai su yan ganin kwakwaf mutum biyu su ne suka ce su ba za su ban mai gida ba. Saboda haka Annabi Musa yadda ki ƙasa yake ta kama shi, kawai sai ji ƙasa shauƙin yana kama shi, kafa tana nutsewa. Ya rinka yi wa Annabi Musa magiya, ya rinka yi masa magiya, amma sai ya daɗa yi wa ƙasa tsawa, sai ta daɗa jansa, har sai da Ƙaruna ya nutse a ƙasa baki ɗaya ba a ganinsa. To shi kenan sai Ubangiji ya ce, Annabi Musa, yaya, me ake ciki ne, me labarin Ƙaruna? Ya ce, ina, ai sai dai wani ba shi ba, ai sai dai wani ba shi ba. Duk magiyar da ya maka, ya ce, ina zan saurare shi, ina zan saurare shi? Ubangiji ya ce, eh, dan ba kai ka halice shi ba. Da Ƙaruna ya nemi taimako da ni, wallahi da na taimake shi, amma sai ya tsaya wajen ka kawai, sai ya tsaya wajen ka kawai. Saboda haka ka nutsar da shi. To shi shanin Allah in ya zo da abu, haƙuri kawai ake. Amma in ka ce ba za ka haƙura ba, in ma ka goce wa wannan, wani zai kawo maka. Wanda ya ce sunnar Allah. Ana nan, ana nan a cikin gari, sai aka kitsa wata magana, aka rinka kai duniya kowa da dabararsa. Kaga kuma wata dabarar Annabi Musa ya fito da ita. Kamar yaya? To wa zai ci gadansa? Dukiyar da Namuruzu ya bari wa zai ɗauka? Ai kawai salo ne kowa da nasa, kuma shi irin tasa dabara kenan. A wani to iman bayani. Shi kenan, tunda ba haka wani iman bayani dan me yantsar da shi? Ai dan ya gadi dukiyarsa ne. Magana ta rinka shiga, ta rinka shiga, ran nan karaf sai kunnan Annabi Musa. Shi annabin Allah, ka ji fa abin da ake faɗa a gari. Ya sake fusata, ya sake fusata, ya zo ya daka wa gidan tsawa, shi ma ya nutse. To wannan kaga wannan shi addu'ar sa an karɓa masa, ya gyaƙe. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka yi masa bai taɓa cewa ayi al'ummarsa wani abu ba. Abin da ya fi wahala a wajen annabi shine ranar da ya je Sakifa, zaton cewa mutanen Sakifa za su saurare shi, ya zo ya samu sarakunan ya ce, to kunji kunji kunji, Allah ne ya aiko ni, amma hai Alhaji Umar kuna raba mana gurin biyu, amma mutanen Makka ba saurare ni ba, nake son ku taimaka ku tsaya mai in isar da saƙon Allah, kuna da gidan aljanna. Sai suka ce, wai ma yanzu kai nan annabin Allah ne, yanzu mutanen Makka da darajar Makka ta kasa tsaya maka, sai mu ƙauye za mu tsaya maka? Haka ne kawai sai suka yi kuskus, kawai sai aka ashe ko yarin ake da ashararan yara.
Aka yi wayarin, bakin wayarin, cewa kawai da ya tafi ta jifarsa, saboda kan ma ya sake dawowa garin. Haka aka yi, aka dinga jifar annabi. Sai ji zaidi yana karewa, babu jifar da za ta faɗa wa annabi sai wacce ta kauce wa zaidi. Diga digin annabi suka yi jini, suka yi jina-jina. Da ya wuce gurin nasu, suka tabbatar da ya fi area garinsu. Ya zauna, sai wani mala'ika ya sauko, ya yi sallama ga annabi. Annabi ya ansa, yake, bawan Allah, ban gane ka ba. Yace, annabi, ai ni ne mala'ikan da ke kula da dukkan duwatsun duniya. Abin nan da aka yi muku ban ji daɗi ba. To shine muka nemi izini wajen Ubangiji cewa muna son mu ɗauko duwatsu waɗanda suka kare Makka da Ɗa'ifa, a gaggabo su a kifa wa mutanen Ɗa'ifa, ko motsi kada wani yayi. Sai ce, a'a, ko kusa, ko kusa, kada a yi min haka, kada a yi min haka. Ai ba su sani ba ne, ai da sun sani ba za su yi haka ba. Ku ban man su daga nan zuwa tashin kiyama, a samu mutum ɗaya ya ce man halaka masu. To yaya? To yaya? Daga nan zuwa tashin kiyama shi ba sauri yake ba, zai ci gaba da kira. To yaya matsayinsa da na annabi Nuhu? La tazar alal ardi min al-kafirin da gyara. Kaga ba haɗin ba zai haɗu ba. Shi yana ganin kawai tunda ba za su, to manzon Allah shi yana ganin ba sauri yake ba, ko ya rasu a ci gaba da aiki zuwa tashin kiyama, in an samu mutum ɗaya sai ya ga da Allah ɗaya ne ya buƙatar sabiya ta fi a halakan masa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine kawai a cikin annabawa wanda addu'arsa bai nemi wata buƙata ba a nan duniya. Saboda haka zaka ce duk addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, yayi ta ne a matsayin ibada, domin Allahu ya ghadibu in tarakta su'alahu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an, wa qul rabbi rabbi ne. A'a, ba ku rabbi rabbukum ba, ud'uni astajib lakum. To kaga wayannan duka ayoyi ne da suke bayani akan ne a roƙi Allah. Rashin roƙon Allah ba burgewa ba ne, ba ci gaba ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa bawan Allah baya zama bawan Allah cikakke sai ya zama kamar Annabi Musa. Yace Annabi Musa lokacin da ya je Madayana, lokacin da mutanensa, mutanen Fir'auna suka furkaɗe saboda ya kashe masa rai ko? To da aka yi wannan sai ya tafi Madayana, yana zuwa ga wahala, ga yunwa, ga menene, ya zauna. Me ya ce? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Shi Ibrahim ya ce a nan Annabi Musa abin da yake roƙo abin da zai ci. Ana nan ina ya Allah, babu ya Allah. Sai waɗannan ƴan mata suka zo wajen shayarwa, sai ya gama za su iya shayarwa ba, ga mutane ana ta gogoriyo. To ƴaƴan mutanen kirki kullum alamar su wato natsuwa da kuma mutunta kansu. Alamar mutunta kai ka mutunta wani, to shine ka san mutuncin kanka. Amma wulaƙanta wani alama ce ta rashin sanin mutuncin kanka. Shikenan Annabi Musa ce, kai bayan Allah, ya ku ba za ku zo ku shayar ba? Suka ce, a ai mu ba za mu iya gogoriyo ba da wa'ancan, sai sun sha sai sun gama, kuma babanmu tsoho ne, ba mu da maza a gidanmu, shi yasa. To akwai wata rijiya, an ce sai mutum 40 sun taru ake buɗe ta. Sai Annabi Musa ya je ya kama da hannu ya buɗe saboda ƙarfi da Allah ya bashi, ya ɗebo ruwa ya shayar da dabbobin suka koma. Annabi Shu'aib ya ce, kai ba ku kai dabbobin ba da suka kai har mun dawo, ya aka yi? Suka gaya masa. Sai ce, ku je ku kira mai shi. Kaga nan buƙatar abinci, addu'ar da aka yi ta faɗa. Aka ba shi abinci, sai ya ce ba zai karɓa ba. Ka ji fa da annabi Shu'aib ya kawo masa abinci, sai ce, to bawan Allah, ga abinci ka ci. Yace a'a. Yace ai mu annabawa muka yi aiki.
Ba ma karɓar sakamako. Yace to ai ni ma annabin Allah ne. Mu annabawan Allah muka yi baki gara muke ba su. Saboda haka ba sakamakon aikin ka ba ne. To sai da aka yi wannan da wajewar cewa garan baki ce, amma wancan aiki shi ba ladarsa yake nema ba. Ala'ayyi halin da yayi addu'a Allah ya bashi abinci ta faɗa. To kuma da ya je miƙati na Ubangiji ya ji maganar Allah garau, shi yake da dukkan jikinsa yake jin maganar. Ka kaddari cewa jikin mutum a mai da shi kunne, yaya zai ji magana? To da ya ji maganar Allah garau sai ce rabbi, qala rabbi arini anzur ilayk. Sai Allah ya ce a'a Annabi Musa lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu, ya ce fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa. To a nan kaga abin da sai yake cewa rabbi arini anzur ilayk. Kaga ka auna tsakanin abincin da mutum zai ci da kuma girman ganin Allah. Yanzu ko dai shugaban kasa kake son gani, ai ka san kana da aiki. To ka gani, balantana Allah yake son ya gani. Yace to haka ake son bawa, duk girman buƙata ga yawo Allah, duk kankantar ta ga yawo Allah. Manzo Allah yake hatta hancin takalmin mutum in ya tsinke ka gaya wa Allah ce to Ubangiji ka ga takalmi na ya tsinke, a taimake ni da wani takalmin da zan sa. Shi Ibrahim yake cewa da yake fassara wannan maganar ya ce hatta gishirin gidan miyar gidanka in ya kare, in madam ta ce to ba gishirin nan fa ya kare, sai ka ce to Ubangiji kaji ina son a ban gishiri. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akhtabi'u da'awati shafa'atan li ummati fil akhirah. Na ajami tawa addu'ar abin da nake roƙon Allah yayi man da shi al'umma ta in cece su. To a nan wannan magana ita da ire-irenta wacce suke da yawa tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi dai yayi abin da ya nuna muna da girma a wajensa, yayi abin da ya nuna muna da daraja a wajensa. To ya rage mu nuna yana da daraja a wajenmu ko bai da ita. Yanzu annabi ke bin mu bashi in dai muna da mutunci, annabi mu yake bi bashi, ba ma bin sa bashi, duk abin da ya kamata ya mana yayi mana. Amma mu ne in muna da mutunci za mu girmama janibinsa. Yanzu wanda ya san ire-iren waɗannan ababen da annabi ya yi wa al'ummarsa, har a ce wai za a yi taron maulidi don girmama annabi, don faɗa tarihinsa, don faɗa halayensa, a samu aikoyi da su, har mutum ya ce wai baya halitta. Magana ce ta girmama annabi, magana ce ta nuna soyayya ga annabi. Ba wai maulidi ne kadai nuna soyayya ga annabi ba, a'a, maulidi wani ɓangare ne na nuna soyayya ga annabi. Kullum kamar yadda nake cewa, idan mutum yana zaton musulmi da suke yin maulidi da ka suke yi ba su san me suke yi ba, ya jarraba kiran maulidin Abu Jahil. Mutum ya jarraba ya ce shi maulidin Abu Jahil yake kira, ya ga mutane ƴan innar didi ne ko sun san me suke yi, wa zai gani? Akwai wanda zai je? Ko mutum ya jarraba ya ce yana kiran maulidin Fir'auna, wa zai je? To saboda haka masu zuwa maulidin nan sun san me suke yi, kuma suna da alama siratin, kuma yanki ne na nuna soyayya ga manzon Allah, kuma yanki ne na nuna daratawa ga manzon Allah. Ko manzon Allah ko kai abin da yake na darata shi ko kada kai, yana da daraja a wajen Allah. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Ambatan manzon Allah har tashin kiyama ba zai gama ɗaukaka ba. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، اقض عني الدين واغنني من الفقر.
وأمتعني بسمعي وبصري وقوتي في سبيلك. وحدثني المالك يا زنت يا كبو daga مالك أن يحيى بن سعيد يا كبو daga يحيى بن سعيد أنه بلغه cewa labari ya iso masa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi kana yad'u ya kasance yana addu'a fa yaqulu yana cewa Allahumma ya Ubangijinmu Allah faliqal isbah ya kai wanda ke tsaga asuba, ma'ana ya tsaga dare asuba ta fito, waja'ilul laila sakanan mai sanya dare ya zama natsuwa, wa shamsi wal qamara wanda ya sa rana da wata husbana a ƙididdige suke tafiya. Wannan wato kullum idan mutum yana sanya roƙi Allah to yayi wa Allah, ba na so in ce kirari, domin kirari wani abu ne wanda yake kamar za ka iya ba na da gaske ba, yawwa, amma al'ada ce ta maroƙa su salansu kenan da mawaƙa salansu kenan, amma tsakanin Allah da bawa to sai dai a ce yabo. Shi kuma yabo ana yin sa ne akan abin da mutum ya yi, yawa, amma wanda aka yabe shi ko yake son a yabe shi da abin da bai yi ba, menene yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu ko to wannan ba alama ce ta mutanen kirki ba, yawa. To a nan abin da manzo Allah yake cewa faliqal isbah, abin tambaya a nan, dan Allah da Allah zai ce da dare ya ci gaba da zama dare, wa zai zo mana da rana? Babu. Idan ba asuba ta keto ba, rana ba za ta fito ba. To kaga yi wa Allah ya ba wa Allah da cewa shi ne mai keto da asuba cikin dare, to wannan ya tabbata nuna godiya ga Allah da kuma sanin abin da Allah yake da girmama Allah akan wannan baiwa da yi wa mutane. Domin shiran kana gabanin faɗar baiwa wani nau'i ne na butulci. To ai Allah dai ba wai fasa zai yi ba, amma in yana cikin muminai ai ya kamata su yaba wa Allah cewa Allah mun gode da kaza. A ja'ilin laila wanda yake wanda sanya dare, wanda ya sanya dare a sakanan wato natsuwa. Wannan kuma magana ce da take nuna cewa in kai tunani za ga cewa Allah ya sanya dare mahutar bawa, kuma Allah ya sanya wa bayinsa natsuwa a yayin da dare ya zo. Duk abin da ake na neman abinci in dare ya zo sai a haƙura sai kuma gobe. Duk abin da ake na aiki in dare ya zo sai a haƙura sai gobe. Ya sanya shi mahutar bawa ce. Kuma abin da malamai suke cewa, malamai suna cewa shi dare tabbacin cewa guri ne na hutawa. Allah ya sa wata na'ura a jikin mutum, wannan na'urar muddin akwai nau'i na haske ba za ta kwanta ba. Idan ba ta kwanta ba wani ɓangaren jikinka ne bai kwanta ba, kaga kenan ba a samu cikakken hutu ba. Amma kafin bacci ya yiwu na hutar da jiki gaba ɗaya sai an samu abin da Laraba ke cewa azzalamu damis, wato duhu kire. Saboda kaga a nan idan mutum zai bacci ya kamata ne ya kashe fitila, ya kamata ne ya kashe fitila, domin in bai kashe fitila ɗin nan ba wani duk baccin da yake in ka kunna fitila a ɗakin zai tashi. Saboda wannan na'urar security ce daga cikin security na ɗan adam, ita ba za ta kwanta muddin tana ganin haske, sai ce ai za mu dinga gadin mai gida. Amma idan ta ga duhu shikenan ita ma sai ta kwanta ce to shikenan yanzu komai yayi daidai. To ka ji wata hikima ta Allah a nan. Wato kullum malamai suna cewa hadisin manzon Allah an ba shi jawami'ul kalim. Ka ɗauko hikimar da annabi ya faɗa a kan cewa in za ku kwanta ku kashe fitila, amma da yake zamanin ba wannan zamanin ba ne, Ilimin bai fito ba. Sai manzo Allah ya ce saboda bera, kada bera wato ya zamanto yana ja muku lagwani, ya jawo muku gobara. Kaga a nan aka tsaya saboda mutane. To idan ka ɗauka ba annabi an ba shi jawami'ul kalim ba ne, to yaya wannan zamanin da ake da lantarki? Ashe ba sai an kashe wuta ba. Eh, ko mai lantarki yana tsoron bera ya jawo masa gobara? Baya tsoro. To kaga a nan abin da ya sa za a kashe wutar, kaga hikima ta fito fili, saboda akwai na'ura a cikin jikin mutum wacce take ta security ce, muddin akwai haske ba za ta bacci ba. To amma in aka kashe haske, ita za ta bacci, shi ma zai huta. To kaga annabi tunda su mutanen, ma'ana wanda ake magana da su, idrakin su bai kai ga wannan ba, ba a gano wannan ba, amma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aya alqur'ani haka suke har tashin kiyama, ba a kure sanin iyakar ma'anarsu. Na'am. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه. نعم. بعد ما أو haka ne kuwa da Allah ya afuwa. فالق اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا، mai sanya dare natsuwa ne, wa shamsu wal qamar bi husbana, rana da wata ya sanya su suna tafiya akan kididdiga. A cikin kwanaki nake mana tuni da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanya koyar da ɗan adam yadda zai zauna duniya da tsari, kuma yake nuna masa yadda duniya take domin ya iya zama a cikinta da ƙaruwa. Sai ce ni ar-rahman, sai ce allama al-qur'an, sai ce khalaqal insana, sai ce allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru, sai ce bi husban. Kaga ash-shamsu wal qamaru bi husban, rana da wata ba bilkara suke tafiya ba. Amma yanzu mu mutum nawa ne zai wayi gari ba da program? Ba su da iyaka. Kawai shi kenan sai abin da ya samu mutum, sai abin da mutum ya taɓa. Wani bi ma mutum zai tafi kasuwa kawai sai wani abu ya juya sai ya koma, sai ya tafi wani guri, saboda me? Rashin tsari. Idan mutum ya ce zai tsara rayuwarsa, sai a ce kai da tsari ɗan boko ne, ai haka yan boko suke, wai su yan ka'ida. To kuma abin da shari'a take kenan, ash-shamsu wal qamaru bi husban, rana da wata suna da tsari, kaza za su yi, kaza za su yi, kaza za su yi, kaza za su yi. To amma mu musulmi ba mu ɗauki wannan hikimar ba, sai wasu mu suka ɗauki wannan hikimar. Wannan jamu wa shajar yasjudan, rana da wata suna biyayya ga Allah, biyayya ta da gaske. Saboda kai ma ka samu wanda za ka yi biyayya a wajensa. Wata ma a rafa'aha wa wada al-mizan, ka rinka auna abubuwa. Yace wal arda, ƙasa ko wada halil anam, ya aje su ne domin halittarsa. A nan Malam Abdulkadir nake so mai wani tunani. Abinda malamai suke cewa, Banu Isra'ila duk annabawan da aka aiko a cikinsu aka aiko, in ban da annabi guda huɗu, su ne kawai Larabawa. To a nan anya muna ganin cewa yadda duniyar nan take da yawa, yadda su Isra'ila ɗin nan, Yahudawa nan, wani ɗan tsuki ne suke kawai. A ce annabi dubu da annabi dubu nawa, 100,000 da 20,000 da 4,000, a ce duk cikin su wannan tsukin kawai aka yi, sauran duniya duk babu. Amma Alqur'ani bai faɗi wannan ba. Minhum man qasasnahum, minhum man lam naqsus alayk. Akwai waɗanda muka baka labari, akwai wanda ban baka labari ba. Anya ba a jin misalin irin Afirka ɗin nan da sauran gurare, an taɓa turo masu da annabawa, su da mutanen suka ƙare, labari ya shaƙe. Ai wannan in dai aka matsa tunani, ina so za a samu wani abu mai kama da haka, cewa misalin a irin nan Najeriya an taɓa aiko da wani annabi, da shi da mutanen zamanin duk Zamani ya wuce da su, saboda annabi 100,000 fa da 24,000, a ce kuma ga wata 'yar al'umma 'yan mitsitsiya. Yahudawa in kai fasantar ɗinsu a cikin mutanen duniya, me za su ɗauka? Ba za su ɗauki 5% ba, ba su ɗauki 5% ba. To amma Allah kuma Allahu alamu, amma dai maganar ba hadisi ba ce.
Akwai aya karamaka Allah ta kwanta.
Na'am.
Yake nuna cewa babu wata alƙarya.
Ma min ummatin.
Alƙarya yake cewa.
Illa Yau illa laha nazirun.
illa laha nazir.
Ah, menene mahir, wace aya ce ne? Wallahi da ta kanta ban.
ومن قرية إلا خلا فيها نذير.
Ma min
قرية إلا وإن من قرية إلا
Yau in min qaryatin illa khala fi, to ka gani, in min qaryatin illa khala fiha nadhir. To yayi to malam Abdulkadir ka fito mana da magana, saboda abin da yasa wato akwai Isra'iliyat a cikin kisan. To wannan shine alamar Isra'iliyat din. Alamar Isra'iliyat abin da in ma dai ya zama suka ne ga musulunci ko kuma kambama Yahudawa ne. To ga abin da Alkur'ani ya faɗa. Alkur'ani bai fito da nassin cewa annabawa a cikinsu kawai ya sa ba, amma sai gashi tarihi yana nuna cewa ai annabawa a cikin Banu Isra'ila in ban da mutum huɗu. To amma ga abin da aya take cewa: in min qaryatin wa in min qaryatin illa fiha nadhir wa in min qaryatin illa khala fiha. To saboda aka ga garuruwa irin su Afirka ɗin nan, irin su Asiya nan, irin su Turai ɗin nan, duk akwai annabawan da aka taɓa yi, amma da su da mutanen nasu duk Allah ya tafiyar da su. Saboda haka ba wai Yahudawa ne kawai ba.
Suna daga cikin wanda ba a ba da labarin ba.
Yawwa, suna daga cikin wanda lam naqsusum alai, ba mu gaya maka su ba. Wa'inda dai suka fi muhimmanci guda 28 Allah ya kawo annabi su. Na'am, to kuma Allahu alam. Yawwa, amma dai mahalli ne wannan a iya duba a yi tunani a kai. To rana da wata suna tafiya husbana, suna kididdiga, suna tsara lamarinsu. Iqri an daina, Allah ka biya man bashi. Bashi a inda yadda za a yi mutum kada ya ɗauke shi, kada ya ɗauka. Yanzu kaga abin da Bature yake yi, shigo shigo ba zurfi yake wa mutane, ya lafta musu bashi. To mutumin duk da ya baka bashi, duk tsaurin ranka ya fi ƙarfinka. Duk tsaurin ranka, in dai mutum yana bin ka bashi, dole ka kwanta masa. Idan ko ya lafta maka bashin da ba za ka iya biya ba, to dole ya ce ƙika za ka yi. Da za a samu ƙasar da ta ƙi karɓar bashi a wajen babban bankin duniya, wallahi wannan ƙasar ita ce wacce take da 'yancin kai. Amma sai an yi an lallaɓa, an lallaɓa, an yi mata shigo shigo ba zurfi, ta karɓi bashin. Saboda me? Saboda shi ne abin da ya fi mallakar ɗan adam, abin da ya fi zare wa ɗan adam laka bashi. Kuma idan aka mutu ya fi komai haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin addini ya ƙarfi, idan aka kawo mutum za a yi masa sallah bayan ya mutu, manzo Allah tambaya yake: ana bin sa bashi? In aka ce eh ana bin sa bashi, sai shiga gida ya ce to ku dan uwan ku sallah. Ai kaga abu ya ɓaci. Akwai wata rana an kawo wani bawan Allah za a yi masa sallah, ana bin sa dinare. Manzo Allah tunda bai da dinarin zai shiga ya ce ku wa dan uwan ku sallah, sai bi Ali ya ce annabi yana kaina, zan biya masa. Kana sai annabi ya dawo ya masa sallah. Amma da annabi ya samu imkaniya dama, to in aka ce ana bin sa bai, sai ce to a zo guri na zan biya. Man taraka malan faliwarasatihi wa man taraka bai'atan fa ilayya. Wanda ya bacci ma zaune a kawo min su gidana, amma in mutum ya bar dukiya a raba wa iyalansa. To maza Allah yake cewa Allah ka biya min bashi. Anan abin da maza Allah yake nufi, ba wai ka je ka kwashi kuɗin mutane na bashi ba kai ta roƙon Allah ya biya ma. Wannan baya halatta.
Wannan zamanin har ma zuwa ake yi a yi addu'a a kan ka ba da kuɗin bashi, kuma a yi ta yin addu'a kada ma ka kasa magana. Sai ka ce ba za a je lahira ba, a dinga addu'a ba ji ba gani, ka kasa maganar kuma sai an je lahira ido ɗere da fata. To abinda malamai suka faɗa, bashi idan ka ɗauka na larura, kana da niyya za ka biya mai kuɗin, har ka mutu baka biya ba, to irin wannan ne addu'a take amfani. Sai Allah ya ce to wani mun ga zuciyarsa ya yi niyya ya biya, dama ce ke ban baki ba, ku ɗiba a taskan mu ku baiwa wani abin da yake bin sa. To shine annabi yake nufi. Wannan na farko kenan. Ko kuma a'a, iqda an daina, Allah abin da ka ɗora man in yi ma wanda ban yi daidai ba, Allah yi man shi daidai, ka yadda ka gyara man shi ya zama daidai. To duk wannan yana ihtimali. Yawwa, iqda an daina. Wa aghnini min al-faqri, Allah ka wadatar da ni ga barin buƙata. Anan abinda manzo Allah yake nufi, Allah ka azurta ni da wadata da abin da ka bani. Amma dan adam baya da wadata ga barin wato karuwa. Kwanaki na kawo mana hikayar Annabi Ayuba, lokacin da aka ba shi rijiya, aka kawo masa, aka fitar masa da ruwa, aka ce ya share wanka. To yana wankan ba sutura a jikinsa, sai Allah kuma ya rinka yin ruwan ɓari na zinariya, fara ta zinariya. Sai ya bar wankan ya je yana ta tattara faran nan ta zinariya. Ubangiji ya ce Ayuba, ni wani irin aiki ne wannan? Ka ci gaba da abin da kake. Ce Ubangiji wake da wadata gaba da farlanka wannan yanzu in na tattara ne buhu ko buhu ɗaya nai, ai ka ga kuɗi ne masu yawa. To wannan abin da manzo Allah yake azumi min al-faqr, ka wadatar da ni ga barin buƙata. Dan adam ba zai daina buƙata ba har abada, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu Allah ya maka yau ga bani, amma mai suna Halifa ko bai ya faru bawan Allah. Wa adrini min al-faqri, Allah ka wadatar da ni da barin talauci. Wannan ba yana nufin Allah ya ba mutum kuɗi yanke talauci ba. Allah ba zai ba ɗan adam kuɗi yanke talauci ba. Yawwa, akwai buƙatar ƙarin bayani a lafiyar su mutane da Allah ya halicce su. To duk mutumin da ka san zai shigo, sai da Allah ya buga masa tamfi na buƙata, ana ce ka wuce. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara. Ba wanda ba a buga wannan tamfin ba. Saboda haka dan adam in ka ga ya ba da abinsa, to akwai abin da ya duba ya ga ya fi abin. Ko ya dubi Allah da annabi tun sun fi abin, ko kuma wata buƙatar sa wacce ta fi wannan. Amma ba za ka ce wai mutum baya san abinsa ba. To saboda haka againi min alfaqari, Allah abin da manzo Allah yake nufi anan, ka wadatar da ni da abin da ka bani. Al-ghina ghina an-nafs. Yawa, alaysa al-ghina min kasrat al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs. Wadata da abin da Allah ya bai, in abin da Allah ya baka ka wadata da shi, kai ne arziki ne. Amma abin da Allah ya baka idan baka wadata da shi ba, ba za ka ma iya cin abinci ba saboda shagalta da nema. Ana ba da hikaya, ban san ma madasa atiha ba. An ce akwai Kamil Salih Kamil, wani hamshakin attajiri ne a Saudiya. To aka ce sai ɗaya daga cikin tajiranmu a nan, ba zan kama suna ba, sai ya ziyarce shi, ya ga cewa 24 hour Ba ya da abin da ya wuce awa 3 wanda baya aiki a cikin awa 24. Awa 3 ce kawai za ka ce baya aiki. Shi ne aka ce in dai yana son ya huta to sai dai an hau jirgin sama da shi a tafi doguwar tafiya, to a nan ne zai iya yin bacci. Amma in dai nan ne bisa bayan ƙasa to aiki ba zai bashi ba. Dukiyar zuwa take, aiki kuma zuwa yake. To ina wadata a nan? Na ga babu wadata. To an haɗa shi da wahala. To a nan abin da annabi yake nufi, Allah ya yadda ka wadata da abin da ya baka, to wannan shine wato wadata ga barin talauci. Wa amtini, Allah ka jiyar da ni daɗi bisan i da jina, kunne na ya zama garau, babu matsala. Wa basari, ido na garau. Wa quwwati, sauran ba ƙarfi na su tafi fi sabilika a cikin aikinka, in ma za su kare ya zama cikin aikin ka ne. Akwai wata addu'a mai zai yana cewa ja'al huwa minni, Allah waɗannan gaɓoɓin ka sa su za su gaje ni. Domin abin da yasa kamar yadda wata rana nake tunatar da mu cewa za a iya samun ga mai ido da rai amma ido ya mutu, za a iya samun mai kunne da rai amma kunne ya mutu, za a iya samun mai kafa da rai amma kafa ta mutu, za a iya samun mai koda da rai amma koda ta mutu, za a iya samun mai zuciya da rai amma zuciya ta mutu. Amma idan mutum ya zama to su za su gaje shi, to ransa ya ƙare, idansa garau, kunnensa garau, komai nasa garau, to shi kenan sun gaje shi kenan. Eh. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم إذا دعا: اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، ليعزم المسألة فإنه لا مكره له. يحيى بن تبن عن مالك daga Imam al-Mazhabi an Abi Zinadi ya karbo daga Abi Zinadi an al-A'raj ya karbo daga Malam A'raj an Abi Hurairah ya karbo daga Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi kana ya ce la yaqul ahadukum, kada ɗayan ku yana addu'a ya ce idza da'a, idan yana addu'a, Allahumma ghfir li in shi'ta, Allah in ka ga dama ka gafarta min, Allahumma arhamni in shi'ta, ko kuma Allah ka ji kaina in ka ga dama. A'a, ba a mu'amala da Allah haka. Li azmil mas'alata, yayi da gaske, Allah so nake ka gafarta min, Allah ka taimake ni ka gafarta min, Allah in ba kai ka gafarta min ba wa zai gafarta min, Allah ina wajen zuwa a nemi gafara in ba wajen ka ba. Yayi da gaske. Fa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, Allah la mukriha lahu, ba wanda zai tilasta mai, balantana ai mai yanga. Ana ba da hikaya, shi ma ba zan faɗi suna ba. Wani ne daga cikin sarakunanmu na nan Kano, kafin ya hau sarauta sai ya samu wani malami irin masu bincike, ya ce gamsu malam, so muke a bincika mana ko za mu samu hawa kan gadon nan na Kano. Mutumin ya duba, oh ashe bincike ake jiya ko, ya bincika sai ya ga ba za a yi ba. Ya ce ai Allah ya taimake ka, ba za a yi, ba za a hau gadon nan ba. Ya ce ba za a hau bai ce mala a sake dai dubawa. Ya sake bincikawa, ya ce ai yalla ba za a hau ba, abin da duk alamu suka nuna ba za a samu hawa gadon nan ba. A na uku sai ce kai malam, sai mun hau, sai mun hau wannan gadon. Waye mai yi? Ya ce Allah. Ya ce to zai yi mana, saboda za mu je mu yi da gaske ne wajen roƙonsa. To kuma haka aka yi. Da ya matsa da roƙon Allah sai da ya shiga gidan, sai da ya yi sarauta. Yawwa. To kaga wannan ai an fahimci wannan hadisin, ya fahimci wannan hadisin. Eh, saboda haka wato Maulana Shehu Ibrahim yake cewa yayin da Annabi Yusuf ya ce rabbi Sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Alajiyani yayin da Annabi Yusuf yake cewa rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, shi Ibrahim ya ce lokacin ma'arifar sai Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf bata nuna ba. Yace bata nuna ba. Ya za ka zaɓa wa kanka wahala kana kuma tare da Ubangiji? Ai da abin da da ma'arifarsa ta kai cewa zai yi, Allah ture man sharrin su kuma ka kare ni gabarin kurkuku, wanne ne Allah ba zai ba? To amma tun da iya sanin sa da Allah kenan, kawai wannan zai iya zai ce to yake na a dawo lafiya. Idan za ka roƙi Allah, kada ka yi da ko ko a'a, kamar yadda addu'ar kura take in za ta fita, ita ba ta san ko a rasa ba, ko mu samu ko dai mu samu, ko dai mu samu ko dai mu samu. Ita kullum in ta fita addu'ar ta kenan, eh, babu zancen ba za a samu ba. To in kana roƙon Allah haka za ka tsaya. Yawwa, yawwa. Sannan kuma muna da wani abu da mukan yi, sai ka ji a ce to inda alheri Allah ya mana. Wannan ma shi ma ba a nuna wato zama da waɗanda suka san Allah ba. Yawwa, idan an zauna da wanda suka san Allah, roƙon Allah abin za a yi a ce kuma ya sa alheri akan abin. Yawwa, a roƙi Allah a ce ya ba da abin ya sa alheri kan abin. Amma inda alheri a yi mana, in ba alheri ai kayan kamar wannan, in ka ga dama yi man gafara, in ka ga dama ka ji kaina, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Duk abin da kake so a wajen Allah ka gaya masa, ka ce ya tsare ka sharrin. Ai da Allah kake magana. To amma shi kullum abin da ya sa mutane za ka bar su iya sanin su. Idan mutum saninsa da Allah bai kai ba, ba za ka iya jawo shi da ƙarfi ka kawo shi wani step wanda ba zai iya zama ba. Ko ya zauna sai ce kai nan ba gurin zama, ba za mu koma can, saboda ba matsayinsa ba ne.
Da ya ji ma jinjirin zai
Sai da zai ji.
Me bambanci wannan akar
Wani Alaji ne?
An zo abu a ce to Allah ya zaba mana abin da ya faɗi.
Ai Alaji yana aikin magana ɗinki. Ai abin da annabi yake so, in kana son abu sai ka tsaya tsayin daka Allah ya baka shi. In akwai sharri a cika ce Allah ya kare ka ga barin sharrin. Na? Eh. In yana ta yi rubutu. Eh, gaskiya ne wala bakar. Ya yi haka yake. Wani mutum ya tambayi Shehu Ibrahim. Sai ce to akar makalla mu sha'anin addu'a kace take ba mu mamaki. Yace eh kamar yaya? Ce to ai Shehu aka zo kai addu'a haka kawai za ka yi shikenan. Sai ce eh, ya ce abin da yasa ni duk abin da kake so in na zo kawo man ake kiba in baka. To ina za a dinga wani ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza har daga nan a tsallaka ya rauka ya ili ya damdama ya ili ya waye. Ai wannan abu ya yi nisa. Rauka ya ili. Wala maka bi za ka yi da rauhani kai da kake da Allah. Eh? Ai mai Allah, ai wanda yake da Allah, ai ba abin da zai yi da aljani. A da lokacin da mutane ba a samu sanin Allah bai gama jikin mutane ba, in aka ga mutum yana tasiri sai a ce ai aljana ne da shi. To yanzu misali tambaya nake, da aljani da rauhani wanne ne ya fi ƙarfi? Rauhani. Da rauhani da mala'ika wanne ne ya fi ƙarfi? To da mala'ika da Allah wanne ya fi? To tun da za a iya samun Allah, dan me ba za a doki Allah ba? Eh? Ga kundum, ga wanda yake sai ya zaga sai shi ma an bashi.
Ai Allah kawai, ba wani ba za a ce a bibiya wajen Allah kawai. Eh, shi yasa kullum nake cewa waɗanda ba su fahimci Allah ba, ba su fahimci bayan Allah ba, shine yake sa suke ɗumauta akan matsayin Shehu Ibrahim. Ƙwarai kuwa, rashin maizi ne tsakanin Allah da bayinsa. Allah baya da buƙatar komai, ya yi komai ne domin mabukata. Amma abin da ya fi girma a wajen Allah shine ka nemi yadda sai yadda da kai. Su bayin Allah ba sa ambatan Allah domin wata buƙata. Mu ne raga muke ya rufi saboda Allah ya ba mu na ɓatarwa. Eh, ba waƙar. Amma su duk abin da za su ja kawai mai sunan suke nema, ba wani abu da zai ba su ba. Maza Allah sallallahu alaihi yana cewa man shagalahu zikiri an mas'alati a a'taituhu khayra ma ukhti sa'ilina. Wanda an bato na kawai ya sa gaba, ya shagaltar da shi ma ga roƙe ni wani abu, ya ce to zan ba shi fiye da abin da na ba masu roƙon nawa. To inda bayan Allah suka je kenan, su suna ambatan Allah ne dan Allah. To daga nan in suka dace da yardar Allah, to duk abin da suke so sai Allah ya musu. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake da shi. Kawai yana da Allah ne, ya sami yardar Allah, duk abin da yake a ƙarƙashin fadar Allah to ko menene Shehu Ibrahim zai sarrafa shi. Ka gani, ka gani, ka gani. Kuma abin da akwai misalai da dama waɗanda suke ga sunan sun fi a ƙirga. Na sha kawo mana ire-iren waɗannan misalai. Ka gani? Na? Zakirai?
Wai irin sarki ake ce masa zakirai.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Zakirai galiban za a ga cewa in dai ba masu bi kuma suna neman wasu abubuwa ba. In dai zakiran ne waɗanda kawai zikirin suka sa gaba, to waɗannan suna kan hanyar neman yardar Allah a rai da gaske. To sai wanne? Ai lokacin ya abin nan. Ta ai tambayoyin nan ne yalla bai. Na? Wanne ne za mu tashi? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى ابن أزهر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل فيقول قد دعوت فلم يستجب لي. أن تقول لك سيدي مالك عن أبي شهاب عن أبي عبيد عن تقول لك أبي عبيد مولى ابن أزهر بل ابن أزهر عن أبي هريرة يا تقول لك أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الله كده أن تثبت غريشي قال يا يستجاب لأحدكم، أنا كربا ومتن الدعاء ديكي ne ma lam ya'jal, muddin bai ci da zuci ba. Yawa, muddin bai ci da zuci ba, Allah zai biya masa buƙata. Sai ya kula alamar ya ci da zuci, sai ka ji mutum yana cewa da autu falam yustajab li, ni an ban kaza na ja amma shiru, an ban kaza na ja amma shiru, to ni ban san inda aka dosa ba. To alamar mutum ya ci da zuci kenan, to wannan ba zai samu biyan buƙata ba. Eh, amma idan za ka roƙi Allah, ka roƙe shi kana mai sakankancewa da zai yi maka. Kuma in ka roƙi Allah abu, ka sakankance da cewa yana son ka fiye da kanka. Idan baka abin shi ya fi, to zai baka abin. Idan yanzu ya dace a baka abin, za a baka shi yanzu. Idan kuma abin ma sai a lahira ya fi, za a kai ma shi a lahira. Domin akwai abin da za ka roƙa a baka, inda za a nuna ma gaibi, ana baka zai halaka ka. Domin amfanin baɗi ba rai. To ka gani, ka gani, ka gani. Saboda haka Allah in ka roƙe shi ka sakankance cewa eh zai yi ma, amma kuma shi yana son ka fiye da kanka. Akwai abin da za a baka yanzu ba za ka iya riƙewa ba, Kullum nukan ba misali da cewa ka ɗauka mutumin da aka haifa multimiloniya, a wajen Allah miloniya ne wannan, amma sai aka haɗa shi da kuɗin aka haife su tare. Dan Allah kafin a yaye shi nawa kake san za a ranta? Eh, da Allah kuɗin nan na wani, da Allah a bani kaza in juya kafin ya girma zan dawo da su. Wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, kafin ya girma in Allah ya yarda ba zai samu 1/10 na kuɗin nasa ba. To amma hikimar Allah sai a bari yana tasawa ana sakowa, yana tasawa ana sakowa, har lokacin da ƙarfinsa ya kai, to sai a sako masa, sai a ga ya zama miloniya yadda Allah ya shirya. Amma ko da yana yaro ne aka ga cewa ga kuɗin, to ko da me wallahi sai an ƙwace masu. To ire-iren waɗannan ababen su ne ba ma ganewa game da Allah, sai mu rinka ci da zuci. Shi kuma Allah ba sauri yake ba. To sai mu haƙura.
Amin, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير ومن علينا بقضائها مع راحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قالوا da ashkar da addu'a. Amin amin. Oh ma yau sai ga gwani na kuma da gobe. Eh, ga gwani kare kuwa. Barka ne. Kan ne na sai na gajiya. Da yan gidan lafiya.